Boka, barka da warhaka.
Me ke tafe da ke?
Boka, wallahi wata matsala ce ta kawo ni. Mijina ne ga baki ɗaya zamana da shi bana jin daɗi, shi yasa na kashi gurinka kawai ka mallake min.
Matsalar mijinki za ta kau yanzu yanzun nan.
Yawwa.
Da farko za ki kawo mana shinkafa buhu ɗaya. Sannan ki kawo mana taliya oba katan ɗaya. Da fastan man gyaɗa mai kyau, kwantarola wanda baya daskarewa. Bukata za ta biya.
To boka, in ban da abinka, ni a ina zan samu waɗannan abubuwan da ka lissafa? Ni ma nan da ka ganni, abin da yasa na zo nake so ka mallake min mijina ne, baya bani abinci. Kullum tsallakewa yake ya fita, ya ban mu da ni da yarana da yunwa. Ina na gani ma kayan abincin nan da ka lissafa da zan kawo maka, ni ma idan ka bani su karɓa zan yi.
Tashi ki bar gurin nan, kar in sa aljanu su miki fyaɗe.
Ka dai ji da shi ciwon ajali a ina ma an ce duk bokayen nan macuta ne.
Shegiya munafuka, a yadda nake cikin bakin talaucin nan ne ma kika bani karɓa zan yi.
Lafa a huce haka. Lafa.
Ya fa kamata ki samu ki yi yawan kallo wannan zuƙaƙƙiyar fuskar, saboda an ce mun a gida kyakkyawa aka zaɓa mu. Dan billahi lazi ba dan zaɓin iyaye bane ba abin da zai sa in zo gare ki.
Wetin be that? Any man.
Gani.
Me haka? Sai wani ƙiƙitan ido kike kamar munafuka, na kwaɗa miki mari a gurin nan.
Nallo.
Lafa.
Kallon lau. To alkur'an bari ki jin faɗa miki, look at my face. This one na real AB. Ni ƙarya kike in aure ki, ba zan iya auren ki ba wallahi.
To saboda me?
Saboda ke ƙauye ce, baki mun ba, ba abin da zai sa kuma in aure ki wallahi.
To ai ina son ka.
Kin ga dakata. Na ji kina so na, amma matuƙar zan yi soyayya da ke na miki wata tambaya, in kin cinye in aure ki.
To ina jin ka.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ɗan shekara nawa mahaifiyarsa ta yi wa fati?
6.
A dai ba jaka bace.
Eh mana, ina da hankali ai.
Na gani.
Na ce ya maganan auren?
Tana nan. Look at my face, look at my face, look at my face, look at my face ba, look at my face, look at my face, look at my face. Ke, look at my face. This one na real AB, almajiri mai yanci.
Kaka min iskanci, kaka raina min hankali, kai zan ci kutumar ubanka ba.
Ajiya ne kike zagi, wallahi zan sumar da ke a gurin nan. Hey, kwabe miki duka a gurin nan wallahi. Na san za ku iya amsa. Ke ba alkur'an za ki iya amsa. Ke, look at my face. This one na real AB. Tambaya na zo da ita. A cikin halittun ruwa akwai wata halitta lokacin da take yar kwaila, yar karama kenan, ba kafa ba hannu, kuma tana kama da kifi. Bayan ta riƙa ta riƙe, sai ta fitar da hannu, ta fitar da kafa. Kai in ta kama haita dan kada jela. Waye zai iya faɗin sunanta a comment section? A kafta. Tsaya, tsaya, kar ka wuce. Na ce kar ka wuce, tsaya ka kalla, na san zaka amfana, ke ma za ki amfana. Ok, to yanzu za ku iya wucewa. Look at my face. This one na real AB. Da an yi magana sai ka ce kai Bahaushe ne. Ana magana ya ku ce ku Hausa ne. To look at my face, ƙarya kuke wallahi. Idan kuma kun tabbatar da cewa ku Hausa ne, me sunan keke da Hausa? Samun shi a comment section. Kai ka shan kyamara.
Lafa.
Har yanzu fa rigima fa bata ƙare ba. Ana can kotu ana ta gwagwarmaya. Kai, look at my face. Duk kun kasa kunne ku ji mai zan ce. To wani bawan Allah ne ya kai wa mai POS ₦500,000 ya tura mai, kawai ya manta ya sa mai katin 500,000. Har yanzu ana kotu ana rigima. Kai kashe mun kyamara kan munafukai su magana. Wai NNPP ce ko kuma APC? Ni fa na kasa ganewa, kuma ina ta jin cewar wai Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, zai koma APC. Me gaskiyar maganar? Makafta a comment section. Look at my face. 63 years fa. Wallahi shekara 63 ake magana. An yi gwagwarmaya, an yi ƙaniya. Allah ya saka wa mai girma Abba Kabir Yusuf da alkhairi. Gwamnan Kano ingantacce, jajirtacce, mutum mai halacci, ina taya ka murnar cika shekaru 63 a duniya. Allah ya albarkaci rayuwarka, Allah ya ƙaro masu albarka da amfani. Duk ɗan Abba gida yar gida da mun sharing ɗin wannan bidiyon. Look at my face.